Na mumini.
فقال: أو مسلما.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ko dai musulmi.
فسكت قليلا.
Ya ce sai ne shigo ɗan lokaci ƙanƙani.
ثم غلبني ما أعلم منه.
Sannan Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce abin da ya sani na nagartar wannan mutum ya rinjaye shi.
فقلت لمقالتي.
Sai na sake maimaita magana ta.
وقلت: ما لك عن فلان؟
Sai na ce, ya ma'aikin Allah, mai isa ba bawa na kyauta ba?
فوالله إني لأراه مؤمنا.
Wallahi ni a gani na lalle mumini ne.
فقال: أو مسلما.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa da shi, ko dai musulmi.
فسكت قليلا.
Ya ce sai na yi shiru ɗan lokaci ƙanƙani.
ثم غلبني ما أعلم منه.
Sannan abin da na sani daga gare shi ya rinjaye ni.
وقلت لمقالتي.
Sai na sake maimaita magana ta.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake maimaita waccan magana tasa cewa ko dai musulmi.
ثم قال: يا سعد.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya tsinka da shi asiran zukata, shi kwa Sa'adu bai sani ba, to shi ina aiki da zahiri, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗe bin da zahirin da baɗinin. Sai ya ce, ya Sa'adu,
إني لأعطي الرجل وغيره أحب إلي منه.
Hakika ni ina baiwa mutum kyauta, amma waninsa wanda ban ba shi kyautan nan ba shine mafi soyuwa zuwa gare ni.
خشية أن يكبه الله في النار.
Shi waccan da na ba shi kyautar, na ba shi ne don na janyo hankalinsa ya zama an tabbatar da shi ya shiga cikin addinin musulunci, ya tabbata a cikin musuluncin, don idan ya yarda ko kuma bai shigo cikin musuluncin ba, to idan ya mutu Allah zai jefa ni shi ne a cikin wutar jahannama. Amma shi wannan ɗin da kaga ban ba shi ba, shi ya fi soyuwa a gare ni. To kaga anan shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar masa da nagartar da Sadi yake masa kyakkyawan zaton haka.
رواه يونس وصالح ومعمر وابن أبي الزهري عن الزهري. باب السلام من الإسلام.
Wannan babu kenan da yake bayanin ya ɗa sallama ina daga cikin addinin musulunci.
وقال عمار.
Ammar ibn Yasirin ya ce,
ثلاث من جمعهن فقد جمع الإيمان.
Abubuwa guda uku duk wanda ya tara su a tare da shi, to haƙiƙa ya tara imani.
الإنصاف من نفسك.
Ka yi wa kanka wato insafi, ka ɗauki abin da za ka iya na daga ibada. Duk abin da za ka ɗauka, kada ka ɗauki abin da zai fi ƙarfinka.
وبذل السلام للعالم.
Da kuma yaɗa sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba, wato kowa da kowa in ka gama da shi, salamu alaikum, salamu alaikum.
والإنفاق من الإكتار.
Da kuma ciyarwa a lokacin ƙarancin abinci, shine id'amun fi yawmin zi mazgaba, lokacin da yake babu abinci ana ƙarancinsa, to ka ciyar, to shi ma wannan akwai lada mai yawa a cikinsa.
حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير عن عبد الله بن عمرو أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Hakika wani mutum ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama,
أي الإسلام خير؟
Wannan abu ne ya fi alheri a cikin musulunci?
قال: تطعم الطعام.
Sai ya ce ka ciyar da abinci.
وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف.
Gashi nan ma ya sake gabatar da ciyar da abinci. Ciyar da abincin ɗin nan shine a tsawon farko, kamar yadda aka yi bayani jiya. Idan babu abinci, to mutum fa fita zai daga hayyacinsa, kuma komai zai iya aikatawa domin ya sami wannan abincin da zai ci don ya rayu. Don haka ya kamata dai wato hukumomi Musamman tun daga gwamnatin tarayya, gwamnatocin jihohi, gwamnatocin ƙananan hukumomi, su saka tallafi akan abinci. Suna iya bakin gwargwadonsu na ba da taimako a rarraba mutane, amma wannan abincin fa da ake raba mutane, wato bai fi 1% ba. Idan ka kasa al'ummar 100, to kashi 1 ne fa suke samun wannan. Amma idan aka saka tallafi a cikin abinci, aka yi masa abin da suke cewa doka ta ɓaci, don abincin ya sauko ya kai hannun wanda ake da buƙata ya kai, to fa sai an saka tallafi, kuma sai an masa emergency, sai an masa dokar ta ɓaci. Amma fa mutane suna cikin wani irin yanayi mummuna, wanda idan abin ya ci gaba da haka, ba san abin da zai haifar ba. Akwai buƙata a saka tallafi a cikin ciyarwa, kuma ita hukuma ta fi kowa sanin yadda za ta saka tallafin inda zai wadaci kowa, ko kuma ta nemi shawarar masana akan wannan abu. Amma akwai buƙatar lalle taimako na gaggawa.
باب كفران العشير.
Wannan babi kenan da ike bayanin haramcin butulcewa miji.
وكفر دون كفر.
Da kuma kafirci wanda kafircewa Allah ba.
فيه عن أبو سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: An nuna mun wuta.
أريت النار. فإذا أكثر أهلها النساء.
Sai ga mafi yawan waɗanda suke cikin wutar jahannama mata ne.
يكفرن.
Saboda suna yin butulci.
قيل: أيكفرن بالله؟
Sai sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, kafircewa Allah suke har ya zama sun fi kowa yawa a cikin wutar jahannama?
قال: يكفرن العشيرة.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce butulci suke wa mazajensu.
ويكفرن الإحسان.
Kuma su ta butulce wa kyautayi.
لو أحسنت إلى إحداهن الدهر.
Da za ka kyauta ɗaya ɗayansu mutuƙar rayuwar zamani, zaman ka da ita kullum kyautata maka ta kake yi.
ثم رأت منك شيئا.
Sannan ta ga wani abu wanda bata so shi ba.
قالت: ما رأيت منك خيرا قط.
Sai ta ce da ɗai ba ta taɓa ganin wani alheri tare da kai ba. Wannan abin shi yake shigar da mata, kuma ɗabi'arsu ce, al'adarsu ce. Saboda ita mace buƙatarta kamar ta ƙaramin yaro, inda yaro ƙarami bai san babu ba, haka ita ma bace bata san babu ba. Yanzu za ta zo da buƙata ka yi, ta sake zuwa da buƙatar ka yi. Idan ta sake zuwa buƙatar ka ce a yi haƙuri, sai ta ce to ai wannan ma ya fi muhimmanci, da ina ma waɗancan ma ba kai ba. Saboda buƙatar ta ita ta sannan ce, idan ta zo da buƙata ba kai ba, to a nan gare yake. To saboda haka an faɗi wannan ne don idan matan su ji su yaƙi wannan mummunar ɗabi'a. Abinda Allah ya sa suka samu su gode wa Allah, abinda ba su samu ba su taimaka wa mijin wajen yi masa da Allah ya hore. Musamman ma wannan zamanin, wannan yanayin da ake ciki, sai haƙuri. Idan ba a yi haƙuri ba, to sai ka gama aure ina ta mutuwa. Yanzu a cikin wannan yanayin Allah kaɗai ya san adadin aure da ya mutu, saboda mutum ina ganin ina iya bakin ƙoƙarinsa, idan kuma ya shigo gida aka yi masa wannan halin, sai kansa ya ɗauki zafi. Lokacin zai aiwatar da saki bai sani ba, to kuma sai ka ga an zo ana nadama. Shi da ɗin yana nadama, ita ma ɗin da ta matsa tana nadama, ko kuma ta jefa shi a cikin wani mummunan hali wanda ba halinsa ba ne. Ta takura shi, kuma ina ganin idan bai biya buƙata ba, ba zai zauna lafiya ba. Ya je ya jefa kansa a cikin wani mummunan hali wanda ba san shi ba. Daga baya ya zo ina nadama, ita ma ta zo tana nadama.
Allah ya kiyashe mu.
باب المعاصي من أمر الجاهلية.
Wannan babi kenan da yake bayanin saɓannin Allah ina daga cikin al'amuran jahiliya.
ولا يكفر صاحبها بارتكابها.
Amma wanda ya aikata saɓannin Allah ba zai kafirta ba saboda ya yi saɓo ko kuma ya aikata wani zunubi.
إلا بالشرك.
Sai dai idan mutum shirka ya yi, to wannan shine zai fitar da shi daga cikin musulunci.
لقول النبي صلى الله عليه وسلم.
Saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama ga Abazarin:
إنك امرؤ فيك جاهلية.
Kai dai mutum ne wanda har yanzu akwai al'amura tadodi na jahiliya a cikinka.
وقول الله تعالى.
Da bayanin faɗin Allah maɗaukakin sarki:
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن واصل عن المعرور قال لقيت أبا ذر بالربذة وعليه حلة.
Ya ce na gabo da Abazarin a Rabza yana sanye da kayan ado.
وعلى غلامه حلة.
Kuma yaransa, bawansa, shi ma yana sanye da kayan ado. Sun yi kaya iri ɗaya, abin da ake cewa asin da asin.
فسألته عن ذلك.
Sai na tambaye shi ga wancananka lafiya, al'adar mutane kayan da ubangida zai sa daban, kayan da kuma yaron gida zai sa daban, amma gashi kai ka sa kun sa kaya iri ɗaya kai da bawan naka.
فقال إني ساببت رجلا.
Sai yake ba shi labari, yake cewa hakika shi sun yi zage-zage ne da wani mutum.
فعيرته بأمه.
Sai ya lefanta shi da mahaifiya tasa.
فقال للنبي صلى الله عليه وسلم.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni, Ya ce ya Abazarin,
يا أبا ذر. أعيرته بأمه؟
Kaka za ka ci mutuncinsa da mahaifiyarsa?
إنك امرؤ فيك جاهلية.
Kai dai mutum ne wanda lalle har yanzu akwai tadojin jahiliya a tare da kai.
إخوانكم خولكم.
Hakika ‘yan uwanku su ne a kewaye da ku.
جعلهم الله تحت أيديكم.
Allah ne ya saka su a ƙarƙashin ikonku.
ومن كان أخوه تحت يده فليطعمه مما يأكل.
Duk wanda ɗan uwansa ya kasance a ƙarƙashin ikonsa, to ya ciyar da shi daga irin abincin da yake ci.
وليلبسه مما يلبس.
Kaga a nan ma yadu ta zo da amanar iko, ballantana a zatin Allah. Idan an ce yadullahi, a ce hannun Allah. To gashi a nan ma yadu ɗin ta mutum ce, amma sai ta zo da ma'anar iko, ta da aidikum ko kuma ta ta yadihi, yana ƙarƙashin hannunsa. To idan aka ga wannan yaron nasa a ƙarƙashin hannun mutum ɗin, za a gan shi gashi yana zaune a ƙarƙashin hannunsa, ai kaga ya zama gwaranci. To a mutum ma fa kenan, yadda anan ta zo da ma'anar iko, ballantana kuma a janibin Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka waɗancan mutane da ba sa yin tawili gwarawa ne, ba san larabcin ba, ba su fahimce shi ba. Amma idan mutum ya san larabcin kuma ya fahimce shi, ya san abin da yake yi, to akwai abubuwan da bai kamata a fassara su irin yadda ake fassara su a zahirinsu ba. Yace duk wanda ɗan uwansa ya kasance a ƙarƙashin ikonsa, yake masa wata hidima, to duk abincin da ya ci, to shi ma ya ciyar da shi daga gare shi. Idan ya ci mai kyau, to yaron gidanka ko yaran gidanka su ci mai kyau. Idan suka ci garau-garau, to kai ma ka ci garau-garau.
وليلبسه مما يلبس.
Kuma ya tufasantar da shi irin tufar da yake sakawa. In ka sa mai tsada, yaron ka shi ma ya sa mai tsada. Ko ba ku yi asin da asin ɗin ba, to gwargwadon irin kayanka masu tsada, to haka ya kamata ya ga yaronka a gan shi yana sa kaya masu tsada. Wannan shi zai baka wata ɗaukaka ta musamman. Duk wanda ya ganka sai ya ƙara ganin girmanka, kuma sai ya ƙara sha'awarka.
ولا تكلفوهم ما يغلبهم.
Kuma kada ku ɗora musu aikin da zai rinjaye su su kasa.
فإن كلفتموهم فأعينوهم.
Idan kuma kun kallafa musu aikin da ya fi ƙarfinsu, To ku taimaka musu, ku sa musu hannu, ku taimaka musu.
باب وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فسماهم المؤمنين.
Sai Allah madaukakin sarki ya ambace su da muminai, wannan wato jama'a muminai da waɗancan jama'a muminai waɗanda suka haɗu suka yi yaƙi da junansu ko kuma suka yi basasa a tsakaninsu. To Ubangiji maɗaukakin sarki bai cire musu imanin ba, suna nan a mumunansu.
حدثنا عبد الرحمن بن المبارك حدثنا حماد بن زيد حدثنا أيوب ويونس عن الحسن عن الأحنف بن قيس قال: ذهبت لأنصر هذا الرجل.
Ya ce na tafi zan taimaki wannan mutum Sayyidina Ali.
فلقيني أبو بكرة.
Sai Abubakar ta ya gamu da ni.
فقال: أين تريد؟
Sai ya ce ina kake nufin zaka?
قلت: أنصر هذا الرجل.
Sai ce zan tafi in taimaki wannan mutum ne Sayyidina Ali.
قال: ارجع فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Ya ce koma gida, saboda hakika ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa
التقى المسلمان بسيفيهما.
Idan musulmi biyu suka haɗu dan kan sakulansu suka yi basasa da juna,
القاتل والمقتول في النار.
To da mai kisan da wanda aka kashe duk suna cikin wuta.
فقلت: يا رسول الله،
Sai na ce ya ma'aikin Allah, Wannan wanda yi kisa ne daman hukuncinsa ya shiga wuta.
هذا القاتل. وما بال المقتول؟
To shi kuma wanda aka kashe menene laifinsa?
قال: إنه كان حريصا على قتل صاحبه.
Ya ce saboda hakika shi ya mutu ne ina kwaɗan ya kashe ɗan uwansa, saboda innamal a'malu binniyati, wannan niyyar ta kisan ɗan uwansa da ya tafi a kanta, to shi yasa shi ma zai shiga cikin wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu.
باب ظلم دون ظلم.
Wannan babi kenan da yake bayanin zalunci wanda bai kai shirka ba.
حدثنا أبو الوليد حدثنا شعبة قال وحدثني بشر قال حدثنا محمد عن شعبة عن سليمان عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله لما نزلت
Yayin da wannan aya ta sauka,
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce,
أينا لم يظلم نفسه؟
Wane ne a cikinmu bai zalunci kansa ya saba Allah ba?
فأنزل الله: إن الشرك لظلم عظيم.
Sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya cewa zaluncin da yake nufi shine na shirka.
باب علامات المنافق.
Wannan babi ne da yake bayanin alamomin munafiki.
حدثنا سليمان أبو الربيع حدثنا إسماعيل بن جعفر حدثنا نافع بن مالك بن أبي عامر أبو سهيل عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
آية المنافق ثلاث.
Alamomin munafiki abubuwa ne guda uku.
إذا حدث كذب.
Na farko, idan ya yi magana sai ya ƙarya.
وإذا وعد أخلف.
Idan ya alkawari sai ya saba.
وإذا اؤتمن خان.
Idan kuma aka amince masa sai ya ha'inci. Yau kaɗan daga mutane waɗanda za su fita daga cikin wannan, musamman waɗanda suke jagorancin al'umma. Allah ya jarrabe su da wannan. Idan za a yi magana da mutane, ba gaskiya za a gaya musu ba. An amince musu, babu abin da suke sai ha'inci. Kuma sannan na ukun ya zama wato idan sun yi magana sai su yaudara a ciki. Wai har ma sun sa waɗannan wai su ne ma ginshiƙai, su ne ginshiƙan wai siyasa. Idan babu wannan, to babu wani rukuni na siyasa. To kaga an ɓata ta. Kuma ba haka aka ce ba, ba haka shugabanci ike ba. Shi shugabanci gaskiya ne, babu ƙarya a ciki, babu yaudara a ciki, babu zamba a ciki.
Gaskiya ce da gaskiya. Idan aka yi alkawari, a cika alkawari. An zo an nemi za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, idan aka zaɓe su, sai ya zama ba a cika alkawarin ba. To duk wannan ba sufofi ne na musulmi ba. Saboda haka ya kamata komai an ce kada ka shiga cikinsa sai ka san hukuncin Allah a ciki. Wala ya fa'al fi'idan hatta ya alam hukumar layi fihi. In ka san za ka shiga neman jagorancin al'umma, to ka zo ka zauna ka karanta a musulunci yaya jagorancin al'umma yake. Idan ka sani sai ka shiga, idan kuma ka ga ba za ka iya ba, ya fi ƙarfinka, sai ka bar shi. Hanyoyin arziki suna da yawa, hanyoyin da za ka taimaka ma al'umma suna da yawa, ba sai ka janyo wa kanka abin da ya fi ƙarfinka ba.
نعم. حدثنا قبيصة بن عقبة قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله بن عمرو أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
أربع من كن فيه كان منافقا خالصا.
Abubuwa guda huɗu wanda duk suka kasance a cikinsa, to lalle ya kasance munafiki ne shi tsantsa.
ومن كان فيه خصلة منهن.
Kuma wadda duk wata ɗabi'a ta kasance a cikinsa daga cikin waɗannan,
كانت فيه خصلة من النفاق.
To ina da ɗabi'a ta munafunci a tare da shi.
حتى يدعها.
Har sai ya bata.
إذا اؤتمن خان.
Idan aka amince masa ya ha'inci.
وإذا حدث كذب.
Na biyu, idan ya magana sai ya ƙarya.
وإذا عاهد غدر.
Na uku, idan ya yi alkawari sai ya yaudara.
وإذا خاصم فجر.
Na huɗu, idan yana husuma da mutane sai ya dinga ƙunƙunduma ashariya.
تابعه شعبة عن الأعمش. باب قيام ليلة القدر من الإيمان.
Duk ina ta Imamu na Buhari ina ta jero abubuwa da suke imani ne, imani ne, imani ne, tun daga farko da ya gama na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imani dangogi 60 da wani abu ne. To shine yake ta jerowa, abu kaza imani ne, abu kaza imani ne, abu kaza imani ne, barin abu kaza imani ne, barin abu kaza imani ne. Yake ambato waɗansu kaɗan daga ciki, yake mana bayani a kansu. Tsayuwar daren Lailatul Qadari tana daga cikin ƙarin imani.
حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
من يقم ليلة القدر إيمانا واحتسابا.
Duk wanda ya yi ƙiyamun laili na nafilfili ko kuma da wata ibada a daren Lailatul Qadari don neman lada da kuma ƙarin imani,
غفر له ما تقدم من ذنبه.
An gafarta masa abin da ya gabatar na daga zunubansa.
باب الجهاد من الإيمان.
Wannan babi kenan da yake bayani yaƙi don ɗaukaka addinin Allah yana daga cikin imani.
حدثنا هرمي بن حفص حدثنا عبد الواحد حدثنا عمارة حدثنا أبو زرعة بن عمرو قال: سمعت أبا هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
انتدب الله لمن خرج في سبيله.
Allah ya gaggawar sakayya ga duk wanda ya fita yaƙi don ɗaukaka addininsa.
لا يخرجه إلا إيمان بي.
Babu abin da ya fitar da shi daga cikin gidansa sai don imani da ni, in ji Allah,
وتصديق برسلي.
Da kuma gazgatawa da manzannina.
أن أرجعه بما نال من أجر أو غنيمة.
Ko dai in komo da shi gida da abin da ya samu na lada da kuma ganima.
أو أدخله الجنة.
Ko kuma ya sami shahada, in shigar da shi aljanna.
ولولا أن أشق على أمتي.
Ba dan kada in matsawa al'umma ta ban ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
ما قعدت خلف سرية.
Da ba a fita wani yaƙi an banne a cikin garin Madina ba, da duk inda na tura da'awa zuwa musulunci, kira zuwa musulunci, To da ba za a bar da manima tafiya zan yi tare da ni.
ولوددت أني أقتل في سبيل الله.
Ya ce abin da ya sa yake zama baya bin waɗanda yake turawa saboda rarrashi ga waɗanda ba su sami iko tafiya ba, kada su dinga yawan shiga cikin damuwa, waɗanda suke da uzuri ko kuma waɗanda bai umarce su da su tafi ba, don ba za a kwashe ya zama an bar Madina ba kowa ba. To saboda haka sai ya zama waɗanda suke zaune tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su ma jihadin suke yi, waɗanda suka ya tura su ɗin su ma jihadin suke yi. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama saboda ya nuna muhimmancin fita yaƙi da shahada da ɗaukaka addinin Allah, shine ya ce da ya yi burin a fita da shi, sannan a shahadatar da shi, sannan kuma a raya shi.
ثم أقتل ثم أحيا.
Sannan a shahadantar da ni, sannan a raya ni.
ثم أقتل.
Sannan kuma a sake shahadantar da ni.
باب تطوع قيام رمضان من الإيمان.
Wannan babi ne da yake nan da yake bayanin tsayuwar nafilfili na sallah ashan da ake yi da kuma sauran nafilfili a cikin watan Ramadanu, shi ma yana daga cikin ƙarin imani.
حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
من قام رمضان إيمانا واحتسابا
Wanda duk ya yi tsayuwar dare a cikin watan Ramadanu,
غفر له ما تقدم من ذنبه.
an gafarta masa abin da ya gabatar na daga zunubansa.
باب صوم رمضان احتسابا من الإيمان.
Wannan babi kenan da yake bayanin azumin wata Ramadanu don neman lada da ƙarin imani, ina daga cikin imani. Bayan wajibi ne kuma hawa yau kuma idan kai ɗin zai ƙara maka imani.
حدثنا ابن سلام قال أخبرنا محمد بن فضيل قال حدثنا يحيى بن سعيد عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
من صام رمضان إيمانا واحتسابا
Duk wanda ya azumin wata Ramadanu don neman ƙarin imani da neman lada,
غفر له ما تقدم من ذنبه.
an gafarta masa abin da ya gabatar na daga zunubansa. Saboda haka kullum za ka wayi gari an gafarta maka zunubanka, za ka yammata an gafarta maka zunubanka, ka kwana an gafarta maka zunubanka. Saboda kullum mutum a cikin watan Ramadanu fes ike, ba shi da wani zunubi.
باب الدين يسر.
Wannan babi kenan da yake bayanin addinin Musulunci addini ne mai sauƙi.
وقول النبي صلى الله عليه وسلم:
Da kuma bayanin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama:
أحب الدين إلى الله الحنيفية السمحة.
Mafi soyuwa addini zuwa Allah maɗaukakin sarki shine wanda yake miƙaƙƙe totar, wanda kuma yake mai sauƙi, wanda mutum ya ɗauke shi da sauƙi.
حدثنا عبد السلام بن مطهر قال حدثنا عمر بن علي عن معن بن محمد الغفاري عن سعيد بن ابي سعيد المقبري عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
إن الدين يسر.
Hakika addinin Musulunci dai mai sauƙi ne.
ولن يشاد هذا الدين أحد إلا غلبه.
Babu wanda zai matsantawa kansa a cikin wannan addini da yawan ibada face wannan matsawa kansa ɗin da ya yarin jaye shi.
فسددوا وقاربوا.
Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Sabai suka ce, haka ya ma'aikin Allah? Sai ce, i hanni, sai dai idan Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Shi ne ce fasaddidu, abin da ake da buƙata ku tabbata akan istiqama.
وقاربوا.
Kuma ku yi ta neman kusanta zuwa Allah da yi masa bauta.
وأبشروا.
Kuma ku yi ta wa junanku albishir Kada ku dinga cewa kuna tsoro ko kuna kaza ko kuna kaza, ko kuma ku dinga matsa mutane, duk wanda i kaza kafiri ne, duk wanda i kaza kafiri ne. A'a, duk abin da za a yi ta kwaɗaitar da mutane, saboda ɗabi'a ce ta rai, kullum tana so ta ji abin da zai faranta mata.
واستعينوا بالغدوة والروحة.
Ku nemi taimakon Allah don ibada gare shi da safiya da yammaci.
وشيء من الدلجة.
Da kuma wani yanki na dare. Ba za a wayi gari ba sai ku ga kun cimma burin ku, kun sadu da Allah.
باب الصلاة من الإيمان.
Wannan babi kenan da yake bayanin tsaye da sallah akan lokutanta yana daga cikin ƙarin imani.
وقول الله تعالى.
Da bayanin faɗin Allah maɗaukakin sarki.
وما كان الله ليضيع إيمانكم، يعني صلاتكم عند البيت.
Yana nufin sallar da kuka yi lokacin da kuke kallon Baitul Maqdisi, wannan ibadar da kuka yi bayan an juyo da fuskanta ya zuwa ɗakin Ka'aba, to waccan zuwa Baitul Maqdisin ma Allah ba zai tozarta muku ita ba, zai riska muku da ladanta.
حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا زهير قال حدثنا أبو إسحاق عن البراء أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أول ما قدم المدينة.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance farkon zuwansa Madina.
نزل على أجداده.
Sai ya sauka a gurin kakanninsa Banin Najjari.
أو قال أخواله من الأنصار.
Ko kuma ya ce kawunninsa su ne dangin mahaifiya tasa waɗanda suke daga cikin sabai asalin Madina.
وأنه صلى قبل بيت المقدس 16 شهرا.
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah katarnin Baitul Maqdisi wata 16.
أو 17 شهرا.
Ko kuma wata 17.
وكان يعجبه أن تكون قبلته قبل البيت.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya zama ina son ko da wani lokaci ya zama an fuskar da shi ya zuwa ɗakin Ka'aba.
وأنه صلى أول صلاة صلاها صلاة العصر.
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallaci sallah, farkon sallar da ya sallace ta aka fuskantar da shi zuwa ɗakin Ka'aba ita ce sallar la'asar.
وصلى معه قوم.
Waɗansu mutane suka yi sallar la'asar tare da shi.
فخرج رجل ممن صلى معه.
Sai wani mutum daga cikin waɗanda suka yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita.
ومر على أهل مسجد وهم راكعون.
Sai wuce ta wajen waɗansu mutane da suke sallah suna cikin masallaci sun yi ruku'u.
فقال: أشهد بالله لقد صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل مكة.
Sai ya ce, na rantse da Allah, hakika mun yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a yanzu an fuskantar da shi zuwa ɗakin Ka'aba.
فداروا كما هم قبل البيت.
Suna yanda suke a ruku'un nan, kawai sai suka juya suka kalli ɗakin Ka'aba.
وكانت اليهود قد أعجبهم.
Yahudawa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kallon Baitul Maqdisi, wannan abin yana burge su.
إذ كان يصلي قبل بيت المقدس.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ina sallah katannin Baitul Maqdisi.
وأهل الكتاب.
Da kuma mabota littafi Yahudu da Nasara.
فلما ولى وجهه قبل البيت.
Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya juya ya fuskantar da fuskarsa zuwa ɗakin Ka'aba.
أنكروا ذلك.
Sai suka yi musun wancananka.
قال زهير: حدثنا أبو إسحاق عن البراء في حديثه هذا أنه مات على القبلة.
Hakikalin lamarin da shani akwai waɗansu mazaje waɗanda suka mutu wato suna kallon alƙiblar Baitul Maqdisi.
قبل أن تحول.
Tun gabanin a juyar da fuskantar zuwa ɗakin Ka'aba.
وقتلوا.
Kuma waɗansu an shahadantar da su.
فلم ندر ما نقول فيهم.
Ba mu san me za mu faɗa a cikinsu ba. Shin irin yadda muka fuskanci Ka'abar a yanzu muke samun wannan lada, su ma sun samu irin wannan ladan ko kuwa ba samu ba?
فأنزل الله تعالى.
Sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da
وما كان الله ليضيع إيمانكم. باب حسن إسلام المرء.
Babin bayanin kyautata musuluncin mutum, Shi ma yana daga cikin ƙarin imani.
قال مالك: أخبرني زيد بن أسلم أن عطاء بن يسار أخبره أن أبا سعيد الخدري أخبره أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Hakika shi ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: idan bawa ya musulunta kuma ya kyautata musuluncinsa,
إذا أسلم العبد وحسن إسلامه يكفر الله عنه كل سيئة كان ذلفها.
Allah zai kankare masa duk wani zunubi da ya kasance ya aikata shi.
وكان بعد ذلك القصاص.
Kuma bayan nan sai ya zama abin da mutum ya yi shi za a yi masa. Wato kamar waɗanda suke sun zo sun shiga musulunci, to daga lokacin da suka karɓi kalmar shahada suka shigo cikin musulunci, to duk abin da suka aikata ko menene a cikin kafircin nan, to Allah ya kankare musu shi. To kuma daga nan zai zama alƙalami ya hau kansu. Idan ya zama sun kyakkyawa, a rubuta musu kyakkyawa, idan kuma sun saɓa Allah kuma sai a rubuta musu zunubi.
الحسنة بعشر أمثالها.
Idan aka yi takaita kyakkyawan aiki, to za a rubuta lada 10.
إلى 700 ضعف.
Har zuwa ninke-ninke guda 700.
والسيئة بمثلها.
Wato daga 10. Wannan kuma garaɓasa ce wacce mu al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam muka same ta. Al'ummatai da suka gabata, idan suka aikata kyakkyawan aiki ɗaya, to lada ɗaya za a rubuta musu. Inda za a rubuta zunubi ɗaya, to haka in sun yi kyakkyawa, lada ɗaya za a rubuta musu. Amma mu saboda gata, saboda albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce daga 10 za a fara, kuma za a ninke-ninke har zuwa 700. Kuma daga nan ma wallahu yudha'if liman yasha, za a ta ninka ninke-ninken da Allah shi kaɗai ya san me zai bayar na lada. Mun gode wa Allah.
والسيئة بمثلها.
Kuma mummunan aiki na saɓon Allah, idan mutum ya yi ɗaya, ɗayan za a rubuta masa.
إلا أن يتجاوز الله عنها.
Sai dai idan Allah ya yi afuwa ya yafe ta.
حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
إذا أحسن أحدكم إسلامه
idan ɗayan ku ya kyautata musuluncinsa,
كل حسنة يعملها تكتب له بعشر أمثالها.
Duk wani kyakkyawan aiki da ya aikata, to za a rubuta masa lada ninki 10.
إلى 700 ضعف.
Har zuwa ninki 700.
وكل سيئة يعملها تكتب له بمثلها.
Kuma kowace sayi'a da aikata na saɓo ɗaya, to ɗayan za a rubuta masa.
باب أحب الدين إلى الله أدومه.
Wannan babi kenan da yake bayanin mafi soyuwa aiki alheri zuwa Allah shine wanda aka dawwama a kansa, ya zama ba fara shi gidi-gidi kuma an daina shi ba.
حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن هشام قال أخبرني أبي عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها وعندها امرأة.
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga wajen Nana Aisha, Allah ya dagare ta, ya sami wata mace a tare da ita.
فقال: من هذه؟
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye Nana Aisha, wace ce wannan?
قالت: فلانة فلانة تذكر من صلاتها.
Sai ta ce, ai wance ce, ta faɗi sunanta. An ce ita ce Hawla bintu Tuwayi ce, tana daga cikin muhajirai kuma tana daga cikin waɗanda suke ahlus sufa. Allah ya ba mu albarkacinsu. Tana ta yawan faɗar kyawawan ayyukanta da kuma yawan irin sallah da take na ƙiyamun laili.
قال: مه.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Nana Aisha, yi shiru.
عليكم بما تطيقون.
Ku ɗauki aikin ibada irin yadda za ku iya.
والله لا يمل الله حتى تملوا.
Wallahi Allah ba zai daina ba ku lada ba, ba zai daina yi muku kyakkyawan sakayya ba har sai lokacin da ya zama kun siƙe, kun daina yin ibada.
كان أحب الدين إليه ما داوم عليه صاحبه.
Mafi soyuwa addini zuwa Ubangiji Madaukakin Sarki shine wanda mai yinsa ya dawwama a kansa, ya zama kuma ya gamu da Allah akan wannan aikin, bai daina shi ba.
باب زيادة الإيمان ونقصانه.
Wannan babi kenan da yake bayanin karuwar imani da ayyukan alheri da kuma raguwarsa da saɓon Allah.
وقول الله تعالى.
Da bayanin faɗin Allah Maɗaukakin Sarki.
وزدناهم هدى وازداد الذين آمنوا إيمانا. وقال.
Kuma Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce:
اليوم أكملت لكم دينكم فإذا ترك شيئا من الكمال فهو ناقص.
Idan mutum ya bar wani aikin alheri wanda zai barinsa ya sa addininsa bai cika ba, to addinin nasa ya zama wato mai naƙasa, ya zama tawayayye.
حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام قال حدثنا قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
An ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
يخرج من النار من قال لا إله إلا الله.
Duk wanda ya ce la ilaha illallah, to zai fita daga cikin wutar jahannama.
وفي قلبه وزن شعيرة من خير.
Mutukar a cikin zuciyarsa akwai gwagwadon awo na sha'ir na imani a cikin zuciyarsa.
ويخرج من النار من قال لا إله إلا الله.
Duk wanda ya ce la ilaha illallah zai fito daga cikin wata jahannama.
وفي قلبه وزن برة من خير.
Gwargwadon inda ya zama a cikin zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar gero na imani a cikin zuciyar tasa.
ويخرج من النار من قال لا إله إلا الله.
Duk wanda ya ce la ilaha illallah zai fito daga cikin wutar jahannama.
وفي قلبه وزن ذرة من خير.
Kuma mutukar akwai gwargwadon ƙwayar.